أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna cikin Suratul Yusuf. Yau za mu tashi aya ta 87 ne daidai cikin Suratul Yusuf. Gabanin wannan, Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka tattauna jiya, ya kai ƙarshe ga 'ya'yansa na ya musu bayanin abin da ke damunsa, musamman kunci wanda ya shiga sanadiyar rasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda aiki ne na 'yan uwan da suka yi masa. Kunci da ya kuma ya ƙara shiga na rasa ɗan uwansa Bilyaminu, da kuma wani abu shi ma mai kama da kunci saboda rasa babban ɗansa Ruwaibil. Wa'annan damuwa ba su rabu da shi ba tsawon lokaci. Cikin damuwa har idanuwansa suka yi fari ya daina gani. Domin duk damuwar da za ta sa ɗan adam ya dinka zubar da hawaye har a wayi gari ya daina gani, damuwar ba ƙaramin damuwa ba ce. Domin babu abin da ɗan adam yake mutuntawa a duniya irin idanunsa, amma baƙin ciki sa ɗan adam ya rasa idanunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewar sakamakon ɗan adam kowane ne idan ya rasa idanuwansa guda biyu daga cikin duniya, wanda dama su ne abin da yake tunƙaho da su, kan nan ya yi haƙuri a kan yana da aljanna. Ko da yake ba idanuwa kaɗai ba, mafiya akasarin cuta inda ɗan adam zai yi haƙuri ya jure ya mai da al'amarinsa zuwa ga Ubangiji, mafiya akasari sakamakon ɗan adam gidan aljanna ne. Wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da farfadiya. Ya Rasulullahi, ya mata addu'a Allah ya yi mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ta ki yi haƙuri da farfadiyan walakil janna, kina da aljanna. Idan kuma kina so sai in miki addu'a sai Allah tabaraka wa ta'ala ya warkar da ke. Ta ce ta zaɓi aljanna, ta zauna da farfadiya har ƙarshen rayuwarta. Bayan manzon Allah ya juya ta ce ya Rasulullahi, ina neman alfarma, idan ne farfadiyar ina tsirara, ka roƙa min Allah in ne farfadiyar in daina tsirara. Manzon Allah sallallahu alaihi mai roƙa mata Allah, amma ya kamata kusan addu'ar manzanni idan suka roƙi kaɗan to kuma Allah da yawa yake ba su, kuma alƙawarin da Allah ya mata yana zama tabbatacce. Shi yasa cuta kowace iri ce da damuwa da take damun ɗan adam, in ɗan adam zai mai da al'amarin zuwa ga Allah, lada yake zama masa. To shi yasa Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam yake cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Wannan damuwa da take damunsa wanda har sai ya yaɗa ta ga al'umma saboda baya iya riƙe ta, da kuma damuwar da yake iya riƙe ta a zuciyarsa bai yaɗa ta ga kowa ba, ya ce yana kai ƙararta ne zuwa ga Allah. Kenan ya yadda babu wani ɗan adam a duniya da zai yaye masa baƙin ciki ba a yi shi ba. Babu kuma ɗan adam a duniya da zai yaye maka damuwa ba a yi shi ba. Shi yasa daga lokacin da kake da damuwa da baƙin ciki da ƙunci na rayuwa, wanda yake yaye maka ita shine Allah. Annabi Yunus alaihi salatu wassalam a cikin cikin kifi, babu wanda ya ɗauka mutumin ya shiga cikin cikin kifi kuma ya rayu. Amma shi Allah sunansa Allah. Allah ce walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athu. Da ba dan Annabi Yunus alaihi salatu wasallam daga cikin mutane masu tasbihi ba, da ya dawwama cikin wannan kifin har ranar da Allah zai tada al'umma bayan mutuwarsu. Shi Annabi Yunus alaihi salatu wasallam babu wani abu wace addu'a ce yake yi, wa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Damuwarsa da yake da ita da baƙin ciki, ya shiga cikin kifi, waye zai taimaka masa in ba Allah ba? A cikin duhun kifin ya yi kira, kuma kiran ba zuwa ga wani ɗan adam ba, zuwa ga Allah da ya halicci kifin kuma ya halicce shi.
Ya halicci rayuwa, ya kuma halicci mutuwa. Wannan dai Allah ya ce la ilaha illa anta, babu abin bauta da cancanta wanda ya cancanci a bautawa Allah sai kai. Inni kuntu minaz zalimin, Allah na zalunci kaina. Wurin waye mai da al'amarinsa? Wurin Allah. Shi yasa manzala ke cewa dan adam bai taba shiga cikin damuwa ba a duniya yayi wannan addu'ar face Allah ya yi masa damuwarsa kowaye shi. Sai dai idan waƙa yake da ita bai fahimci ma'anarta ba, bai ma san me yake cewa ba. Amma daga lokacin da kake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka korewa Allah duk wani abokin tarayya wanda ba shi ba, ka tabbatar da bautarsa shi kadai, kuma ka tsarkake sunansa Allah tabaraka wa ta'ala, kan nan ka zo gaban Allah ka tabbatar wa Allah kai ka yi zunubi kuma ka zalunci kanka. Wa'annan kalmomi sun ishe ka wajen warware maka dukkanin matsaloli. To shi sa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yake cewa ƙarar da nake kaiwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, damuwa ta da kuncin da nake ciki da kuma dukkanin abin da yake damuna, na kai shi ne zuwa ga Allah. Na ce da wannan shine ma'ana ta istirja'i. Lokacin da ɗan adam ya shiga cikin fitina ko ya tafka wata asara ko kuma wani abu ya faru, ƙur'ani ya faɗa masa mafita. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Wa'anda idan musifa ta aka akan kowane irin musiba ce, ya tafka asara ko ta jiki ko ta dukiya ko ta ‘yan uwa ko wani abin da ya kama da haka, ya ce Allah daga gare ka nake. Kun san me take nufi? Allah kai ka halicce ni, ba ni na halicci kaina ba. Kuma Allah gurin ka zan koma. Kuma yanzu ka yadda Allah shi ya halicce ka, ka kuma yadda idan ka mutu za ka koma zuwa ga Allah ne. Allah ce to duk mutumin da ya wannan, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, to waɗannan mutanen suna da biyan buƙata tasu daga wajen Ubangiji, Allah zai biya musu. Shi ne salatin da Allah zai musu. Wa rahama, kuma Allah zai tosaya musu. Allah tabaraka wa ta'ala zai ji tosayinsu, Allah zai tosaya musu, bukatarsu ta duniya da lahira za ta biya. Shi yasa Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam yanzu ya miƙa al'amari kato kai zuwa gawa Allah mahalicci, to ga mafita. Domin shi Allah, al'amarin Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka roƙi Allah wani abu, to ita kuma mafita tana zuwa ne da wasu sabubba na zahiri. Idan Allah tabaraka wa ta'ala yana so ka zama wani abu, sai ka ga wasu sabubba na zahiri sun faru, ta kansu za ka hau ka riƙe, kana tafiya har ka kai zuwa ga abin da Allah ya kaddara maka. Duk da ita kanta sababin tana cikin kaddara ta Ubangiji, tana cikin kaddara Ubangiji. Kada ka ɗauka wani abu zai faɗo daga sama kawai sai a mai da kai ka zama kaza. A'a, ba haka Allah ke al'amuransa ba. Amma kuma idan Allah ya so sai ya haka, ba wanda ya isa ce da Allah dan me yasa. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ai yanzu shugaba ne, amma matakan da ya biyo na gwagwarmaya da wahala da kunci da kuma wato ainihin rashin kyautawa da aka yi masa, abubuwa marasa daɗi da ya faru a rayuwarsa, ya jure bai saki Ubangiji ba. Har a cikin prison yana gaya mutane wata ba'atu millata me aba'i, ya ce har yanzu wannan hanyar ta iyayena ina kanta, ita ce hanyar kalimatu la ilaha illallah. Ya ce wallahi ban sauka ba. Yau gashi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shugaba ne a cikin Misira, ya tabawwa'u minha haisu ya sha, sai yanda ya ga dama zai a garin Misira, saboda lokaci yayi. Annabi Yaqubu bayan istirja'i da mai da al'amari zuwa ga Ubangiji wanda dama yana kansa, shi ma lokacin farin ciki yayi. Domin duk baƙin ciki in an jima akwai wata rana kuma sai a yi farin ciki. A ce inda ma al'usri ne Yusra, idan akwai kunci, tare da kuncin shi kuma akwai wani sauƙi yana zuwa. Haka al'amarin yake. Sai ka tar ana cikin wani kunci lokacin da musulmai suke cikin bakin ciki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana garin Makka, ana tafka yaƙi tsakanin Rumawa da Farisawa. Farisawa al'umma ce da take bautar wani Allah, Rumawa al'umma ce da suke bautar Allah. Sun fi kusanci da musulmai kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda Ƙur'ani ya tabbatar da shi cewar kusancinsu da musulmai ya fi kusancin waɗancan da suke bautar wani Allah. Amma duk lokacin da aka gwabza yaƙi, waɗanda suke kusanci da musulman kuma suke bautawa Allah shi kaɗai su suke faɗuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ce gulibatir Rum, an yi nasara akan Rumawa. Amma fa lokaci zai zo wanda su ma cikin wasu 'yan shekaru Rumawan za su yi nasara. Allah ce ranar da za a yi nasara, wa yawma idhin me yafrahul me mu'minin bi nasrillahi yansuru me mai yasha'u. Allah ce wannan ranar in ta zo, mumune za su yi farin ciki da nasarar nan ta Allah, duk da an ɗauki lokaci ba nasarar. Wani ma sai ya gaza, wasu sai su samu cikin damuwa su ce mata nasarullah. Duk ana faɗin waɗannan kalmomi, wai yaushe ne? Allah ce akwai wata rana, ranar nan tana zuwa, mumune za su yi farin ciki, kuma za su yi farin ciki da nasara irin ta Allah wanda yake taimakon wanda ya so. Yau nasarar ta zo, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zama sarki, Annabi Yaquba gab yake da wannan nasarar bayan duk an maida al'amari zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ita duniya ƙarshen shi ya fi mahimmanci, ita muke kira aƙiba ɗin. Amma farkon ba a lissafa ta a rayuwar ɗan adam, domin al'amal bi khawatimiha, su ayyuka kawai ƙarshen ake duba da mai ɗan adam ya rufe. Shi yasa lokacin da kake ganin kana wahala, ai baka mutu ba tukunna. Idan baka mutu ba, to ka gane akwai wata dama wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya baka, har yanzu kana raye, ƙarshen ka bai zo ba. Ita kuma ƙarshe na ɗan adam shi ya fi komai mai mahimmanci. Shi yasa addu'ar Allah ya kyautata ƙarshen mu kada a daina yinta. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce da 'ya'yansa, na ce da ku nasara ta taho. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ke cewa ya bani, ya ku taron 'ya'yana gaba ɗaya ku taho, lokacin aiki yayi. Domin dama ya gaya masa ya ce wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, akwai abin da na sani daga wurin Allah, na ma sani wanda ku ba ku sani ba. Manzanni sun san abin da kai baka sani ba. Manzala yake cewa da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalila wa la bakaitum kathira. Da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan a duniya, da kuma kun yi kuka mai yawa. Abin da ya sani ba ku sani ba. Manzan Allah ya ce na san Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na san Allah, ya ce kuma na fi ku sanin waye Allah. Haka wata al'umma da ta taba zuwa take cewa ita don ta ji irin ibadar da manzan Allah yake yi sallallahu alaihi wasallama, ta ji kuma bayanai kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Qur'ani ya tabbatar da cewar zunuban manzan Allah da ya aikata, duk da bai aikata din ba, Allah ya ce ya gafarta. Zunuban da zai aikata nan gaba mata akhara kenan, duk da ba zai aikata ba, Allah ya ce na yafi. Kuma ya zo a cikin Alkur'ani aka yi masa bishara tun yana duniya. Duk da haka suka ga irin aikin da manzan Allah yake yi, wannan abin bai sa ayyukan manzan Allah sun yi mai rauni ba. Hatta bayan wannan saukar ayar, Sai da aka wayi gari manzon Allah yana sallah kafafuwansa suna kumbura. Suka ce Rasulullahi, kai da aka sauka maka da aya kaza ka rinka sallah kuma haka baka ta kumbura. Ya ce afala akuna abdan shakura. To kuma ba ku so in zan bawa mai godiya, in yi ibadan mu wajen godewa Allah tabaraka wa ta'ala kan wannan. To lokacin da suka ji irin waɗannan abubuwan, da ya ce shi baya ƙara bacci da daddare, sallah zai ta yi duk dare ba shi ba bacci. Daga lokacin da alfijir, daga lokacin da wato ainihin rana ta faɗi har ketowar alfijir, ce shi ba zai bacci. Ɗaya ce shi fa aure ma ba zai taɓa yi a duniya ba, ba shi ba aure, saboda yana kallon ɓata lokaci ne ya rinka yin jima'i da sauransu, tsayawa zai yi bautawa Allah zalla kawai. Ɗaya kuma ya zo ce shi kuma ba zai ƙara cin abinci da rana ba, in dai rana ce to azumi zai har ƙarshen rayuwarsa. Manzon Allah ya ji su, ya same su ya ce kai inni la'alamukum billahi, na fi ku sanin waye Allah in ba ku sani ba, wa atqakum la, na fi ku taqawa na Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Allah ba da haka ake zuwa kusa da shi ba, ka wahalar da kanka sha ba haka Allah yake so ba, dan na fi ku sanin Allah. To na kawo wannan ne don ku fahimci magana ta Annabi Yaqub alaihi salatu wa yake cewa a'lamu minallahi ma la ta'lamun, na sani daga wurin Allah abinda ku ba ku sani ba. Sai ce to ya bani ya ku ƴaƴana, izhabu ku tafi, fatahassasu bi Yusuf, ku je ku binciko inda Yusuf yake, wa akhihi da ɗan uwansa. Kan nan ɗan uwan nasa shi ma ɗayan ya shiga, duk da dama ba su ce ɗayan ya abin da ba, sai riga sun yi bayani ga saƙon da ya aiko zuwa gare shi, ya ce ku je ku binciko mun Yusuf. Amma a nasu tunanin ai ya riga ya yarda cewa Annabi Yusuf ya mutu, ya ce a je a nemo masa Yusuf, a nemo Bilyaminu, ku je ku nemo, ku nemi taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Tahassisi kamar inda Ibn Kathir ke nunawa yana da bambanci da tajassusi. Ita tahassusi akan alheri ake yinta, tajassusi kuma kan sharri. A tahassus a je a binciko misali alheri ne na mutum, a je a nemo ka inda kake, a je a samo ka. Amma tajassusi a je a binciko wasu abebaɗe da kake ɓoyewa da baka so ka bayyana na sharri. To shi kuma tajassusi Ƙur'ani ya ce wala tajassasu, ba a san wannan. Ka je ka ce kai a rayuwarka za ka sa mutum kai dai kawai kana ta binciken rayuwar mutum ka ga ina ne ya daidai na mai daidai. Wannan ba ma wahala ba ce. Allah ya halicce ka, kuma da ya halicce wuta, wutan nan ta ishi kowa, inda za a sa mu a ciki ba na ciki dai. Ta ishi kowa, babu wanda ya isa ya zo ya gaya Allah tabaraka wa ta'ala cewar ai wuta ba inda za a sa, akwai inda za a sa mutum. Kuma Allah ya halicci aljanna, ita kuma aljannan ta ishi kowa. To kuma sai ka tsaya kana ta damuwa da rayuwar wani, ina ne yayi, ina ne ya kwanta, ina ne ya tashi, ina ya a dungure, ina ka manta da kanka. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce alaikum mi anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Allah yake cewa wato alaikum anfusakum, Allah ya ce kowa ya je ji da kansa, ka je ka ji da kanka ba. La yadurrukum man dalla idza hadaytum, ba zai cutar da ku ba wanda ya bata idan kai kana kan shari'a ta ishe ka, kowa ya je ya ji da kansa. Da haka ga wuta nan ga kuma aljanna nan. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a me falyakfur, zaɓi gare ka ko kai imani ko ka kafirta. Alhamdulillah. Ya kafir na wa yanakum wa yahdikum Allah wa yuslih balakum. Allah mana jagoranci. Yace ku je fa tahassasu min Yusuf, ku je ku yi mana bincike kan Yusuf wa akhihi da dan uwansa, wala tai'asu min ruhillah, kada ku yanke ƙauna daga rahama ta Allah. Ku zo ku ce ai shikenan ba mu ba samun sa, a'a ba ɗabi'ar mumuni ba ce. Mumuni baya cewa ba zai yiwu ba, in dai ba Allah bane ya ce da shi abu ba zai yiwu ba. Shi sa duk abin da kake so ka zama na alheri a matsayinka na mumuni, Allah bai ce da kai ba za ka iya zama ba. Duk abin da kake nema na alheri matsayinka na mumuni, Allah bai ce wannan abin alherin ba za ka same shi ba. Allah bai faɗa maka haka ba.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka ki duk abin da ka gani ya faru a duniya, ya ce wala yana cikin littafi min qabali an nabara aha, kafin mu samar da abin. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Likai la ta'asau alama mai fatakum wala tafrahu bima atakum. Abin da ka samu kaka wani alfahari kana ganin a'a dan kar kuma ka rinka bakin cikin abin da ya riga ya kubce maka. In Allah ya rubuta abu ya rubuta abu, babu kuma wanda ya ce da kai hakan ba ta faru ba kuma nan gaba. Babu wanda ya loko rohil mahfuzi ya gano ka cewar za ka yi talauci, babu. Babu wanda ya leko rohil mahfuzi ya gano ka ya ce kai a talauci a tsiya za ka mutu. Akwai wanda ya faɗi haka? Akwai wanda ya hango lohil mahfuzi ya ga ƙaddarar ka cewa ba za ka zama shugaban ƙasa ba? Babu. Kai ne kaɗai kawai kake zuwa kake yi wa kanka mai illa, sai ka yi wa kanka iyaka, iyakar da Allah bai maka ita ba. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala umarnin da ya ma shine ka fita ka nema, kar ka yanke ƙauna daga rahamarwa Allah. Kada ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala rubuta ba sai ka samu. Shi yasa manzala ke cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if wa fi kullin khairin. Yace ihris ala ma yanfa'uk. Duk abin da zai amfane ka, ka yi kwaɗayi, ka tashi da gaske ka nema. Wala ta'ajaz, kada ka nuna gajiyawa. Wannan shine mumuni. Da haka duk abin da ka san shehun nafi'in ne, ana buƙatar hirsi daga gurinka, ka nuna kwaɗayin, ka tashi ka nema, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. Duk abin da kake so ka zama a duniya, ka miƙe da gaske ka nema, ba wanda ya hango rubutun ƙaddara ka cewa ba za ka samu ba. Da haka Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ai babu wanda ya ga gawarsa. Ku je ku nemo shi. Wala tai asu min ruhillah, kada ku yanke kuna daga rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ce shi kenan babu raja'i, ba yadda za a yi mu samu wani, a'a, ku fita ku nemo shi. Innahu, domin ku gane, la asu min ruhillah, babu wanda yake yanke ƙauna daga rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala illal qaumul kafiruna, sai mutane kafirai. Ɗabi'ar ba ta musulmi ba ce. Shi musulmi baya yanke ƙauna. Shi yasa shi musulmi in ya sa a gaba na alheri fa, shi fa ya yadda akwai Allah kuma wannan abin zai iya samu. Sai in ta ƙure ya mutu bai samu ba, sai ya ce to haka Allah yi. Amma kana raye ka fita ka nemi abin da kake buƙata. Zan yi amfani da wannan damar in yi wa samarinmu magana don Allah, ku tashi ku fita ku nemo abin da zai amfane ku na halaliya. Halal tana nan bata ƙare ba. Duk duniyar nan halal ta ishe mu arziki. Ita haramun aikin ɗan adam ne yake samar da haramun mafiya akasari. Duk kuma abin da ka ni ko cikin ma'akulat ne wanda yake haramun ne Allah ya halicce shi, zuwa kusa da gurin cutarwa ne gare ka. Idan Allah ya ce karkace alade, malam bai yi ba. Da yawa daga cikinmu nan ko ba nasin cin alade ba za ka ci alade ba, saboda bai yi ba. Duk abin da Allah ya haramta maka dama abin bai dace gare ka ba. Shi kuma haramun na arziki wallahi baka buƙatar ta, saboda sun'a ce ta ɗan adam. Shi yake ƙirƙirar ta, ya haɗa ta, ya samar da haramun ɗin. Amma halaliya tana nan da ɗumbin yawanta kuma duk ta ishi mutanen duniya. Saboda wai wa yake ba da arzikin nan ne? Allah ne yake bayarwa. To shi kuma Allah shi yake baka haramun? Ai ba shi ba ne. Duk da ku gane da khair da ashar duk daga wajen Allah ne. Amma duk abin da ya same ka na alheri min Allah, na sharifa minka, amma qul kullum min indillahi, ka ce duk daga wurin Allah ne. Fama li haula il qaumi la yakaduna yafqahu da hadisa. Me ke damun ni da kai ba ma iya fahimtar wannan zancen, mu iya gwama su ba hada.
Mu fahimci alheri daga wajen Allah ne, shari daga wajen Allah ne, duk daga wajen Allah ne. In alheri ya same ka kai daga wurin Allah ne, in shari ya same ka kai ka jawo. Kuma mu haɗa, in ka kasa fahimta ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai bayanai cikakku wanda za ka fahimci wannan bayanin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da ka la asu min ruhin lahi, ya ce kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. A fita ku je za ku sami Yusuf ɗin, ku je ku neme shi duk inda yake a duniya ku tafi. Shi ma Bilyaminu da aka ce da ku an ɗauke shi, ku je gurin shi za ku same shi. Yanzu aiki ya fara. Falan ma dakhalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari. Wallahi bayan wannan zancen shikenan ƴaƴan suka yaɗu domin sun ji saƙo na annabin Allah. Magana ta ƙarfi, magana mai kuwa daga bakin annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, yana gaya ƴaƴansa ku fita ku je ku nemi kaza, ku je Allah zai taimaka muku. Idan kana da ƴaƴa ka tuna wannan zancen na annabi Yaquba, ka je ka tare ƴaƴanka ka gaya musu a fita a je a nemo halal akwai ta. A fita kada a yanke ƙauna daga rahamar Allah. A fita akwai wahalhalu a duniya, laqad khalaqnal insana fi kabadin. Duniya akwai wahala a cikinta. A fita a cikin wannan wahalar a nan ake samun alheri. A cikin wannan wahalar a nan rayuwar take. Wanda ya zaɓi ya huta kada ya yi wahala kwata-kwata a rayuwarsa shi yake cikin wahala har duniya ta ƙare. Wanda ya zaɓi ya ratsa wahalar ya shige ta, to shi zai ji daɗi har ƙarshen duniya. Hatta ƙiyama in ta tashi, ana shiga aljanna ne bayan an ratsa rahama, an ratsa wahala. Allah yake cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fi hajisiya. Allah ce wala kowa sai ya shiga wutar ba ta kanta za a ratse. Akwai siraɗi sai an bi ta kanta. Siraɗi tana kan wutar jahannama ne. Dan adam sai ya shige ta ya shiga. Wannan wahalar ko a lahira sai an ratsa ta in kana so ka shiga aljanna. To ita kuma daɗin duniya ta ci ƙofar ta cikin wahala take sai ka shige ta. Daga lokacin da mahaifi baya so 'ya'yansa su yi me, su yi wahala, to ya saya musu rigar wulaƙanci da wahala. A ƙur'ani an yi mana magana kan libasul ju'i me wala khawfi, tufafi na yunwa da kuma tufafin tsoro. Daga lokacin da ka ce ɗanka ba ka so ya yi wahala, daga lokacin da kai kuma ka zaɓi wai ba ka so ka yi wahala, to ba ka so ka kai ga gacin daɗin duniya. Kan nan daga lokacin da ka ce ba ka so ka wahala, ba ka so ka kai ga gaci na daɗin lahira. Idan kai wasa sai ka yi rayuwa minan nari ilan nari. A duniya kana wuta, in ka mutu kuma wuta za ka shiga. Wutar jahannama Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya mana bayani cewa wutar jahannama da kake kallanta ta kanta bil adama za su bi. Yace kana ala rabbika hatman maqabiya. Wallahi wannan wani alƙawari ne tabbas sai ya tabbata wallahi wajen Allah. Summa nunajji alladhina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi takawa sai mu tseratar da su. Wa nazaru zalimina fi hajisiya, azzalimai kuma za su dawwama cikin wannan wutar har abada. Munafiki ma ba zai tafiya ba, haske ake buƙata. Munafiki zai nemi haske a wannan ranar ya rasa, ya taba mumuni ya ce unzuruna na qata bismin nurikum, ku dan saurara mu samu haske daga hasken ku. Shi kuma hasken a duniya ake samun sa. Kila sai ce sai irji'u wara'akum faltamisu me Nura, ku koma baya, a nan ake nemo haske, ku je ku nemo hasken ku. In suka juya Wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qiblihi ilmi azab. An riga an yi masa katanga, wanda yake can ya tsira, wanda yake nan ya shiga uku na har abada. A fita a yi wannan wahalar. To haka Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam ya caza 'ya'yansa, ya ce a fita a je a nemo mun Yusuf ta dan uwansa. Wala tai asu mai rauhillah, kada ku yanke ƙauna daga rauhin lahi. Take nan suka bazu, domin akwai inda ake da tabbas akwai ɗaya, ita ce garin Misira. Garin Misira sun tabbatar da Bilyamin na garin Misira, amma bari su je gurin, ya za a yi su karɓo Bilyamin a garin Misira? Sun kuma san sarkin ko kuma wannan shugaban Al'aziz ɗin. Suka je gurinsa da hikima da dabaru. Falamma da kalu alaihi, yayin da suka shiga gurinsa, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kun san Annabi Yusuf ya san yan uwansa ne, su kuma wa hum lahu me munkirun, su ba su fahimce shi ba dan ba su gane shi ba, amma shi ya gane su. Bilyamin da ake riƙe da shi, shi ma Bilyamin ya fahimci Annabi Yusuf wa dan uwansa ne. Yanzu sun zo gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, sun shiga gurinsa. Kalu suka ce ya ayyuhal azizu. Sun zo masa da wata hikima. Abin da fa ya kawo su ba sayan abincin ba ne, amma an tafi nema ne, ya za a yi a karɓo Bilyaminu, ya za a yi a samu labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Amma sun bi umarnin, sun tashi sun fita, ba su zauna mai a gidajen sun ce tamu ta ƙare ba. Suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan shugaba, masana wa ahalu nadur, ya ce wallahi da mu da iyalanmu wato kunci na wahalar rayuwa ya shafe mu, muna cikin yunwa, muna cikin fari, muna cikin kishi da kunci na rayuwa. Mu mun zo gurinka, waji'ina, kuma wallahi mun zo maka bibida'atin, da wasu kuɗaɗe mujatin waɗanda ba su da yawa, kaɗan ne kuɗin, kuma ba kuɗaɗe ba ne waɗanda yake ake ƙaunarsu, ba masu kyan ba ne a ciki, wanda dai sai dai a karɓa a ɗan san yadda za a yi tattalinsa a ansa ɗin, ba su da yawa kuma kuɗin kaɗan ne. Irin wannan awon na da shi muke buƙata, shi ne zai ishe mu, wannan ba zai ishe mu ba, amma mun fahimci kai mutumin kirki ne. Fa'aufi lana alkail, ka cika mana mudu na awo yadda kai mana a baya, duk da mun san kuɗinmu bai kai a mana haka ba. Ya ce fa'aufi lana alkaila, a cika mana wannan mudun, duk da mun san me wannan kuɗin namu ba zai saya mana wannan abin da muke da buƙata ba. Wata saddaq alaina, kai mana sadaka. Kun gane? Ka kyautata mana. Dan abin da muke fata shine ka kyautata mana, kuɗinmu bai kai ba. Wannan shine ma'anar sadaka da suke nufi ana, a kyautata musu, a tosaya musu, kai mana ƙari akan yadda ake sayarwa wasu. Kuɗin namu ba daraja gare shi ba, kuɗin namu ba shi da yawa, amma mun zo gurinka da wannan, kai mana wani abu. Duk da yana riƙe da wa da ɗan uwansu, kuma sun sani, ya sani, kuma sun dawo gare shi. Suka faɗi magana ta tosayi. In ka kalli magana na, ai akwai tosayi a ciki. Masana wa ahlu nadur, ya ce wallahi muna da mu da iyalanmu muna cikin kunci da wahala ta rayuwa, muna cikin yunwa da kishi, rayuwar ta mana zafi. To amma kuma mun zo gurinka saboda kai za ka iya mana wani abu. Ba su ce da shi mu fa mun zo gurinka ka ba mu ɗan uwanmu ba. A'a, dole a fara daga me wani waje. Shi yasa dole ka zan kana da me wayo. Yanda ake mu'amala da shugabanni ba haka ake mu'amala da abokai ba wanda kake tare da su a rayuwa. Shugaba ba a masa gatse gatse. In kai masa gatse gatse za ka ga gatse gatse. Duk yanda kake da shi ka bi shi a me a hankali, domin shugabanci fitina ne malamai.
Wallahi Ibn Taymiyyah na faɗa yana cewar idan kana da aboki ya zama shugaba, ka gane mu'amalar da kake masa a baya sai ka canza ta yanzu, ba irin mu'amalar za ka yi masa yanzu ba. Yadda kake faɗa masa magana a da ba haka za ka faɗa masa mai magana, saboda ya zama wa shugaba. Da haka suka zo gurin Yusuf alaihi salatu wasalam suna yi masa magana ta inda zai tosaya musu. Inna Allah, suka ce domin shi Allah tabaraka wa ta'ala yajzil mutasaddiqin, yana sakawa waɗanda suke kyautatawa mutane wajen ƙara musu abebaɗe na dukiya a lokacin da su al'umma ba su da shi, wanda zai iya ba su kaya a lokacin da ba su da wannan kayan, wanda zai ɗauke musu baƙin ciki lokacin da suke da shi, ya share musu hawaye lokacin da hawaye ya cika musu fuskarsu. Wannan mutumin Allah zai saka masa. Kun san me suke so su gaya masa? Kai mana wannan zaka samu sakamako wajen Ubangijinka. Annabi Yusuf ya san ba ƙarya suka gaya mar ba. Wannan maganar haka take ko ina a duniya. In dai ka kyautata, wallahi Allah zai saka ma. Shi yasa na sha faɗa kuma zan ƙara maimaitawa. Idan kana duniya, kada ka yadda a ce babu wani ɗan adam wanda yake ganin rayuwarka ita ce take taimaka masa da yardar Allah ya samu rayuwa. Amma a zo a ce kawai kana zaune a rayuwarka wai kai ba ruwanka da wa da kowa, babu mai ƙaruwa da kai kwata-kwata. Ba kuma ina nufin wai ya zama kai kullum rayuwarka aikin ma'aikaci da mai aiki da mai masa aiki kake ba, a'a. Kai dai kullum mutum sai dai maka aiki ka biya shi albashinsa, ba shi ake faɗa ba. A'a, ka samu wani mutum bai maka aikin kwabo ba, bai maka aikin sisi ba, amma ya zama rayuwarsa kacokan ta ta'allaka ne da yadda kake kai. In kana raye yana jin yana da mai sauƙi, domin ya san zai ci abinci, ya san zai sha abin sha, ya san zai sa tufafi. Ka san dalili? Shine kana raye. Ka samu wani gida wanda yake da cinsu da shansu a hannunka yake idan Allah ya hore maka. Kai idan kana da ɗan kaɗan, ka zama cewa kana da wani mutum ko cikin abokanka wanda yake da buƙatuwa zuwa ga ɗan kaɗan ɗin da kake da shi, akwai wani abin da kake san masa a rayuwa kuma yake rayuwa da ita. Wallahi idan ka zama haka, na baka tabbaci kar ka ji tsoron tsafin mai tsafi da sharrin mai sharri. Duk bala'in da aka kulla ma a duniya sai Allah ya yi mashi. Domin me? Akwai bayan Allah waɗanda hawayensu da zuciyarsu da jikinsu kullum addu'a yake ma Allah daidaita ka, Allah ya sa ka zama ka rayu. Yana da kyau. Sai ka tara kiran zuciyar ta in suna maka addu'a da gaske suke, wallahi ba ƙarya suke ba. Allah mana jagoranci. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam magana ta taɓa shi. An yi masa magana, magana ta taɓa shi. Domin abubuwa kusan guda biyu manya-manya da suka faɗa. Na farko, sun ba shi labarin kuncin da suke cikin minin har da mahaifinsa, har da su kuma 'yan uwansa ne. Kuma sun gaya masa mahimmancin yin nagarta da kuma kyautata musu daga dukiyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi, da kuma yadda hakan zai sababa masa alheri da lada daga wurin Allah. Annabi Yusuf ya kasa haƙurin jurewa. Wancan karan magana aka gasa masa amma ya jure. Suka ce in yasrik
فقد سرق أخ له من قبل
faqad saraka akhun lahu min qabl fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu.
فأسرها يوسف.
Kaga magana aka gasa mar, aka ce idan Bilyamin ya sata, ai mu Yusuf ma yayi. Ka Yusuf ya danne abin ya macu amma ya danne. Amma kun gane da aka zo da magana ta tosai ya kasa dannewa. Sai ka sanya za ka rinka mu'amalantar me mutane. Me ya faru? Ƙala.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Ya kasa jurewa, kai ka ce hawaye na sauka daga fuskarsa da damuwa. Yau ga ranar ta zo. Ƙala yake cewa hal alimtum, shin kuna da masaniya ko kuma shin za ku iya tunawa? Kuna so ku ce kun manta ne ma fa'altum bi Yusuf, abinda kuka aikata wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ɗan uwanku na jini, bai muku laifin komai ba, bai toshe muku komai a duniya ba, bai taɓa muku zalunci ba, ba abin da ya muku a rayuwa. Kun manta abin da kuka yi wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, yanzu za ku ce ku kun manta. Tuntuni kuka yi wannan abin, kun manta wa akhihi da ɗan uwansa, domin har Bilyaminin ba ku bashi ba, domin ya nuna cewa Bilyamin ya bashi labarin wasu abubuwa da suka rinka aukuwa shi ma a rayuwarsa. Yanzu kun manta, yau gashi kun zo kuna kuka, yau gashi kun zo da buƙata, yau gashi kun zo gaban wani kuna so ya biya muku bukatunku na rayuwa mai kunci da kuka shiga, kuna so ya warware muku. Kun san waye kuka zo gabansa? Hal alimtum, kun manta ne ko kun tuna ma fa'altum bi Yusuf, abinda kuka aikata da Annabi Yusuf min qabla, tun kafin wannan lokacin a baya. Ku koma tarihi gani, kun san me kuka yi lokacin. Malamai ya tsawo, amma bari ku ji insafi mutuntaka ta annabin Allah. Ya ce iz antum jahilun, a lokacin da kuna jahilai ba ku san abin da kuke ba. Kun yi wannan abin ne akan jahilci. Da kun san illar abin da kuka yi da ba ku aikata shi ba. Magana ake faɗa musu su tuna, amma a cikin ƙarshen maganar Annabi Yusuf ya nema musu mafita, ya kuma ba su uzuri. Ya ce iz antum jahilun, a yayin da kuke jahilai ba ku san me kuke ba, ba ku san yau Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam zai zama wani a duniya ba, ba ku san waye ni ba. Amma wala Allah maganganun nan zai fito musu da wayen shi. Ya aka ya san Yusufu? Ya aka ya san labarin? Ana faɗin wannan maganar, ko kana so ko baka so, sai ka ga kamanninsa sun fara bayyana gare su. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu ji ansa da Annabi Yusuf alayhi salatu wasalam bayan ya ba su mai suka faɗa masa. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin amin malam.
Malam, an yi bayanin hanyoyi da dama na samun mutuwar shahada. Daga cikinsu akwai idan mutum ya mutu da ciwon ciki. Malam, tambaya ta a nan shine, wanda ya mutu da ciwon ƙoda wato kidney, ko kuma wanda ya mutu da ciwon liver, hanta kenan, su ma za su iya samun yin wannan shahadar ta ciwon ciki?
To ni dai ba likita ba ne, ba zan iya bambance menene ciwon koda, ciwon liba da kuma bambanta shi da ciwon ciki ba. Amma ciwon ciki na sani wani abu ne wanda abubuwa da dama za su iya mai kawo shi. Amma iya ilimi na na zahiri, mafiya akasari ciwon cikin ya kama mutum zaka tarar lokaci guda ne sai kaga ya buge shi, ɗan adam ya faɗi ya mutu. Duk mutumin da ya sa al'amari na ciwon ciki da yake kashe mutane, zaka tarar kamar lokaci guda ne, ba a ɗaukar lokaci ana ciwon mai ciki. Amma misali ka ɗauko ciwon ƙoda da kuma ciwon liba, za ga ana yin shekaru ma ana wannan mai cutar har ɗan adam ya kai lokacin da Allah Ubangiji ya rubuta masa. To amma ita kuma ciwon ciki za ka tara tana buge mutum ne lokaci guda. Ni dai a nawa tunanin, tunanina ne ku gane, domin yanzu an shigo cikin wani fage wanda ba mu da ilimi mai a kansa in iya bambance nan gurin da nan gurin. Amma dai na faɗi iya abin da ne na sani ne gaskiya. Ina kallon waɗancan cututtukan ba sa cikin mai ciwuka na ciki da za mu faɗa. Ciwon ciki ma'arufi ne wanda mu muka san shi. Amma idan akwai wani superior fatawa da Allah ƙofa mai a buɗe take, ko ni ko kuma wani malami wanda Allah ya sanarwa da Allah ya mana gyara a kai. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam.
Amin.
Malam, sallar nafila tana da adadi? Tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma, zan iya bin wanda ya samu jam'in sallah?
To, sallar nafila ba ta da adadi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa wuce raka'a 13 ba, ko a Ramadan ko kuma a wajen Ramadana. Kan nan mutum in ya wuce raka'a 13 a sallarsa ta nafila a cikin dare, to ladansa bai kai wanda ya 13 ba. Dan manzala ce inni la'alamukum billahi wa atqakum la. Na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Duk inda ka ga manzon Allah ya tsaya a nan alherin yake. Shi yasa da ka ga manzon Allah bai wuce ba sallallahu alaihi wasallama, da akwai wani alheri da ya wuce 13 ɗin da manzon Allah ya riga mu kaiwa gare shi. Shi yasa manzon Allah ya hana mu azumin shekara, kullum muna azumi. Ya kuma ce da mu mafi alherin azumi shine azumin Annabi Dawuda. Ya yi azumi yau, gobe kuma me ya ajiye har ƙarshen rayuwa. Amma wani zai ce bari ya azumin kwana biyu ya ajiye yau, ya kuma kwana biyu ya ajiye rana ɗaya. Kaga ai bai kai wanda ya rana ɗaya kuma ya ajiye rana ɗaya. Shi azuminsa kaɗan ne don rabin shekara ne. Wannan kuma ya raba shekara uku ya yi kashi biyu, amma bai kai wancan lada ba. To shi yasa ni a fahimta ta har gobe shine tsayawa a inda manzon Allah ya tsaya shi ya fi zama alheri. Amma kuma wucewa, manzon Allah ke cewa salatu laili ya ce masna masna masna, bai maka iyaka ba. Wa idza khashiya ahadukum subha falyutir bi wahida. Idan ɗayan ku ya ji tsoron asuba za ta keto lokaci yayi, yayi wuturi da raka'a nawa? Ɗaya ta isan masa. Ina fata an fahimta. Kenan kana da damar kai raka'a 1000 a dare in ka zaɓa. Amma zan baka shawara kada ka wuce dai wannan wanda manzon Allah ne ya tsaya a kanta, dan yana tsayawa ne akan mafi alheri. Manzala aka ba shi zaɓi biyu na sauƙi da wahala, yakan zaɓi sauƙin saboda alheri yana cikin sauƙi ba yana cikin mai wahala ba. Kan nan na uku, ana son duk ibadar da ka ɗauko ka dawwama a kanta. Manzalar ke cewa mafi alherin ibada shine wanda aka mai dawwama a kanta. To shi daga lokacin da ka zo ka ce za ka dinga yin raka'a 100 a dare, za ta ishe ka. Za a samu wani lokaci za ka gaza, kuma in ka fara ba a so ka daina. Za ka ɗauki abin da za ka iya yi gwargwadon ƙarfinka, ka duba yarantarka, ka duba samartakarka, ka duba kawo ƙarfinka, ka kuma duba tsufanka. Ka ga wani abu ne in ka fara shi zai ɗauki har tsufanka kana yi, sai ka ɗauko shi matsayinka na ɗan adam. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin. Sai tambayar bin masbuki.
To tambaya ne na bin masabuki sallah. Wai shin mutum zai bin masabuki sallah? Kun da sa Malikiya ba sai da bin masabuki sallah ba. Malaman hadisi suna kallon babu laifi, musamman Ibn Hazm cikin Muhalla, shi a wurinsa kawai ita sallah abin da ake buƙata na jam'i shine yi tare kawai, ya zama cewa an zona dai an yi sallar ne tare, shine ma'ana. Wasu na ganin babu laifi abi, amma a Malikiya muna cewa a'a. Me ya kawo ma bin masabuki sallah? Me ya kawo ma ka rasa sallah? Ai da can ba a rasa sallah. Sallar ne ba a me ba a rasa. To mu kuma me ya faru ne yanzu ake rasa sallah? An gane me nake nufi? Yawanci ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba. Shine yanzu idan aka ɗauke ka aiki a fadar shugaban ƙasa, akwai kai ne sakataren shugaban ƙasa, ba a ce ka zo ƙarfe 7, za ka yi latti. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce ka zo ƙarfe kaza kuma ka rinƙa yin latti. Babu laifi bin masu buƙe sallah, amma a Malikiya sun ce da kai a'a. Kuma fatawar ta Malikiya tana bani sha'awa sosai. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, macen da take da juna biyu, ka saba amsa tambayar nan, macen da take da juna biyu ta fara azumi amma tana shan wahala, sai ta ajiye azumin, menene hukuncin abin da ya kamata ta yi? Za ta ciyar ne ko kuma za ta rama?
Za ta rama ne.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka maka da alkhairi ya karɓi ibadunmu. Tambaya ta ita ce, ya halatta musulmi ya karɓi bashi a banki domin ya yi wasu buƙatun shi na rayuwa har ma zai iya hidimar gidansu?
Ya danganta, idan ya karɓi bashi wanda yake babu riba a ciki shine. Ita fa riba haramun ce. In dai bashin yana da riba baya halatta musulmi ya karɓa, sai idan akwai wani dalili mai ƙarfi wanda rashin karɓarsa ba zai zama maslaha ga musulmai ba. Idan karɓarsa ya zama mai dole ita ce mai maslaha da ta rage, kuma babu inda za ka karɓi wannan kuɗin sai ta wannan, kuma maslaha ce ta mai ta al'umma, to wannan za ka iya karɓa mura'a ta wannan maslaha. Amma ku gane bashi da riba haramun na.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, menene hukuncin mutumin da ya yi faɗa alhali yana azumi har ya kai sun fitar wa juna da jini?
Baya azumi dai, baya azumi. Da wani ƙarfin? Mu yanzu ba mu faɗan ba, amma kama a dake muke. In gane me nake nufi? To amma a ka waye gari ka ga mutum ana ta musayar kwanji da azumi, wannan musamman azumin da muke ciki. To gaskiya sai in ce a dai tambaya, a tambaye da gaske, an yana azumi kuwa? Don mu dai ba mu yi faɗan ba, amma mun da ku. To kai kuma ka samu ƙarfin da har kana kai naushi har da fitar da jini. Wato hadisin ya fito ƙarara. Manzon muke cewa idan kana azumi ba ka faɗa. Ya ce idan mutum ya neme ka da faɗa, ka faƙul inni imru'un mi sa'im, ka ce ni mutum ne mai azumi. Kenan mai azumi baya mai faɗa, mai azumi baya faɗa. To yanzu kai manzon Allah ya faɗa maka magana, ka ce ba za ka ji ba. To kuma ka ce kana azumi, a ina kake so a baka ladan azuminka? Wanda ne yake ba da ladan azumi waye? Allah. Wanda ya aiko manzon Allah waye? Kuma Allah ne yake cewa game da manzala cewa ma yantiqu mai anil hawa, baya maganar son zuciya, in huwa illa wahyun mi yuha. Cikin maganganun manzala ce in kana azumi ba faɗa, in an neme ka da faɗa ka ce ni fa azumi nake yi, minin mai azumi baya mai. To kuma ka ce baka yadda baka biye wa mai son zuciyarka, ka je kuka yi ta musayar kwanji, kuma aka zubar wa juna ma mai da jini ko da haƙora da sauransu. To Allah ya sauke. Ba ni cewa ba ka da azumi, amma dai na san Allah ne ke ba da ladan azumi, manzan Allah ne faɗi yadda ake azumi. Gaskiya ba ka yi wa manzan Allah biyayya ba. Idan kuma ba ka yi wa manzan Allah biyayya ba, to ni ban san inda za ka je ka nemo mai ladan ka ba. Allah mana jagoranci.
Wanda ya ce, assalamu alaikum. Malam, ina yi maka fatan alkhairi.
Amin.
Don Allah malam, menene gaskiyar kiran sallah da huɗuba da ake yi wa jarirai? Na gode.
Babu hadisin da ya inganta a ciki. Hadisin kiran sallah bai inganta ba, hadisin huɗuba bai inganta ba, wanda ake ko huɗuba ko a kira sallah ko a tada ya kama, wannan kunnen babu wanda ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum. Malam, ya halatta mutum ya tafi aikin haji idan aka biya masa ko da bashi da kuɗin da zai bai wa iyalinsa? Idan ya halatta malam, dan Allah a ja hankalin al'umma da suke biya wa waɗanda suke tafiya aikin hajjin kuɗin da za su ba wa iyalansu.
A'a, haba malam. Sai ka sa mutum ya abu guda biyu, ya biya ma kuɗin aikin hajji kuma ya biya ma kuɗin da aka ci da me iyalin ka. Ba jama'a mala, ba zan ja hankalinsu ba. An gane, ba ja hankalinsu, domin wanda ya biya ma kuɗin aikin hajji malama ai ya taimaka maka. An gane me nake nufi? To kai kuma sai ka nemi yadda za a iyalinka su me su rayu. An gane me nake nufi? Saboda aikin hajjin nan yana da matuƙar me muhimmanci a rayuwa, kuma ka samu dama. To kuma shi aikin hajjin kai dai kana da azaduwar rahila, ka samu an baka guziri, yan uwan naka kuma sai ka san yadda zaka tallafe su.
Kafin ka tafi a yi maganganu, a haɗa da waye, a kira danginsa, a yi sauransu, a san yadda za a yi su samu su mame rayuwa. Amma a zo a ce wanda ya biya mutum kuɗin hajji sai ya biya can, a in yayi ya kyauta, in ma bai yi ba ya kyauta. An gane? Eh, ya kyauta gaskiya. Allah ya musu albarka. Na'am.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina buƙatar addu'a saboda yankinmu ba zaman lafiya, a taya mu addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya da Najeriya baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya kawo muku zaman lafiya da mu gabaki ɗayan mu. Duk inda kuke Allah ya tseratar da ku, ya yaya muku bala'i da fitina da kuke cikinsa.
Wannan ya ce, Allah ya gafarta malam, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce menene hukuncin mutumin da yake tare da mai gidansa tsawon shekara 8 suna tare da shi, sai Allah ya karɓi rayuwar mai gidan, sai matar ta ce bayan ta gama idda yaron take so ta aura, ni kuma na duba na gani ba zan iya aurenta ba saboda mijinta amana ce, akwai amana tsakanin.
Yau ga amana ka aure ta? A'a. Haba. Ha. Ka ci abin ku je karatu na gaba. Ha.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, tambaya ta ita ce shin zan iya sadaka in mutum zai iya sadaka in ya tsinci kuɗi ya ce Allah ya kai ladan wajen wanda ya yarda kuɗin? In na tsinci 500 a kan hanya sai na sayi dabino zan yi sadaka da shi, shin malam ya halatta?
Ita tsintuwa idan ka tsinci dukiya, idan tana ta kai matsayin dukiya ana ta'arifin ta hannun shekara guda. Za ka ɗauki shekara guda kana tallan dukiyar, kana faɗa mutane an fai tsintuwa, ko ka kai inda za a sanar an tsinci kaza, sai mutum ya zo sai ya faɗi yanda abubuwansa suke. In jaka ce, wace irin jaka ce, wani maɗauri ne, kaza kaza, idan abubuwa ne ya faɗi yawan kuɗin, ya faɗi denomination ɗin, ya faɗi inda yake ganin kuɗinsa ya faɗi, ya faɗi sauransu. In an tabbatar abin haka yake sai a bashi ne dukiyarsa. Idan kuma bayan shekara guda ba a fahimci kowa ba, ba wanda ya zo ya faɗi abin, ko kuma mutane sun yi ta zuwa amma ba a cimma mai matsaya akan gaskiyar yadda aka tsinci abin ba, to bayan shekara guda wanda ya tsinci kuɗin zai yi sha'aninsa da dukiyar ne. Amma shi ma fa ko bayan shekara 100 ne sai ka ga wani tsoho takob ya dawo sai baka labarin lalle lalle yadda wannan abin mai yake, to shi kuma za ka biya shi a hankali, yana bin ka bashi ne baka cuce shi ba. Ina fata an fahimta. Idan kuma abin da ka tsinta shekun yasir, wani abu ne dan me kankani, yanzu ba za ka ɗauka, ban san wasu garuruwan ba, amma yanzu kamar a nan Abuja ka ce ka tsinci me 500, sai dai ka ɗan yi talla wajen da gurin. To da Allah akwai wanda ya da 500 a kaza, kai babu babu babu. Akwai wanda yadda kuɗi, kai babu. To sai ka tafiyar ka. Idan shekun yasir ne za ka iya amfanin ka da ita, bayan ko kai sadaka da ita ko kai ma sai a baka ci. Bayan ka ɗan yi wannan 'yar tambayar dunkulalliya, saboda ba za ka ɗauki 500 kana tallata har shekara mai guda ba, domin wani abu ne ya siri. An tsinci, akwai manzala ya tsinci dabino na a ƙasa ɗan ƙwaya ɗaya ne ƙwaya biyu, sai ce da ba don tsoro kar ta zama na zakka ba da ya ci, dan baya halatta manzan Allah ya ci me daga cikin zakka. Kaga kenan za ka iya ɗauka sai ka ci idan abin ɗan ƙanƙani ne. Wallahu a'lam.
Sai wannan ya ce, amincin Allah ya tabbata gare ka ya malam. Malam, menene hukuncin wanda yana azumi sai ya yi brush da rana? Shi ma kamar ka saba amsa.
Ba ina ganin lokaci yayi insha Allah.
Za mu dakata, in Allah ya kai mu gobe sai a ƙarasa sauran tambayoyin, ba su fi guda 6 ne ko 7.
Allah Ubangiji mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.